Akwai masana da yawa sun yi ta magana akan abin da ƙarfin da ita wutan lantarki take da shi a tattalin arzikin kowane yanki ko kowace al'umma. Abin da aka ce shine duk yankin da kake so ka karya ko yankin da kake so ka durƙusar, to in ka hana shi wutar lantarki, to ka ɗauki matakai na karya shi da gaggawa. Mu abin da muke kallo a iya fahimtar mu, a iya basiran mu, shine kawai ana son a karya wannan yanki da muke ciki ko da tsiya ko da arziki. Ka duba ka gani, ya za a ce an rasa wuta wurin kwana 7 kuma babu wani abu da ake yi, sai dai kawai ka ga TCN ta yi sanarwa wa an yi vandalizing, an yi vandalizing. Kaga kenan ma yanzu inda ba ma a vandalizing din, yanzu ana gaya ma wa'ancan din wa'anda ake cewa sun yi vandalizing din yanzu su je su yi vandalizing din. Kaga wannan ba karamar barazana bace ba ga al'umma arewa. Sannan in ka diba ka ga rashin wutan nan a kwanakin nan ba karamar asara aka samu ba. Akwai asibitoci da aka samu mutane sun rasa rayuwarsu saboda suna kan oxygen, su kuma asibitocin ba sa iya sustaining diesel din da ake sama injinan, dole su rinka kashewa. Dalilin wannan mutane suka rinka rasa rayuwarsu. Akwai kamfanoni da yawa sun durƙushe. Zaka ga masu harka ta fridge da masu harka na irin sai da abubuwa da suke buƙata wuta da sanyi da sauransu, za ga dan wannan lokacin ba karamar asara suka yi ba. Kamfanoni sun durƙushe. Yanzu inda za a kiyasta maka iya asarar da aka yi a dan wannan lokacin a wannan yanki namu ba ƙarami ba ne ba. Kaga kenan indirectly kawai ana son a karya mu, a karya masu ƙarfin daga cikin mu, waɗanda ma suka dan jajirce suna kasuwancin a karya su, dan sauran kamfanonin da ya rage a karya su. Duk da kwanan nan na ga ƙungiyar sanatocin arewa sun ɗan yi magana akan abin da ya shafi wutan nan cewa a yi ƙoƙari a gyara. Mu ba wannan muke tunani za su yi ba. A matsayinsu na sanatocin arewa babu ƙofar da za su kwankwasa a Najeriya da za a ce ba za a buɗe musu ba. Saboda haka ya kamata su je duk inda ya kamata su je, waɗanda ke da haƙƙin nan su kira su, ko shi ministan ne ko ma wane ne ko TC ko ma wane ne, a kira shi a tambaye shi, shin malam, menene yasa babu wuta arewa har yau kwana kaza? Wani ƙoƙari ake a gyara? Sannan in an gyara, wani ƙoƙari ake yi yanda abun ba zai ƙara faruwa ba nan gaba? Domin mu abin da muke hasashe yanzu an samu dama ko an samu wata gaba da za a rinka amfani da ita a ƙiba arewa wuta a tura ta zuwa wani yanki saboda ana son a kare tattalin arzikin arewa.